بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Kamar yadda dai mun sani, wato Allah Ubangiji ya sanya mana hukunce-hukunce da ladduba iri-iri a cikin azumin watan Ramadana. Kamar yadda dai jiya mun yi ishara, azumi ya kasu kashi uku. Azumi wanda mun sani cewa wato mutum ya bar ci da sha da saduwa da iyali tun daga ketowar alfijir har faɗuwar rana. Wannan azumi ne na ammatin musulmi. Azumi kuma na waɗanda suna da khashiya, waɗanda Allah ya arzuta su, wato inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah Ubangiji ya ba su khashiya, waɗanda Allah ya ba su khashiya kuwa shine ya ba shi batun kiyaye wato gaɓaɓu. Bayan ya yi wannan azumi na zahiri, ya yi kuma kiyaye gaɓaɓu duk abin da shari'a ta hana daga cikin rafat, sakhab, wato alfasha da kalmomin banza da ihun banza da dai sauran abubuwa, da har giba, annamimanci, kama sunan mutane da wato da aibatawa da dai sauran abubuwa, kawo zina, shan abubuwan da Allah ya hana, duk da abincin haram, tafaɗin haram, aikata haram, duk da sun shiga a cikin wannan abu da muke maganansa. Wannan shine azumi wanda yake ya shafi waɗanda Allah ya arzuta su ilimi, ya arzuta su da khashiya. Akwai kuma azumi wanda yake ya keɓi waɗanda Allah Ubangiji ya ɗaukaka su, ya ba su menene, ya ba su ma'arifa billah, saumul arifin. Saumul arifin shi kuwa kashi wato shine kiyaye zuciya ga barin rataya da wani abu banda Allah, ka sa wani abu a ranka banda Allah, ko kuma wayannan abubuwan da ka bari Har ma ka zo zuciyarka yi tunaninsu. Barin wannan shi ma yana daga cikin tsarkake zuciya da kuma rage, wato keɓe shi da azumtawa, da azumi, azumi irin na khawas, wato khassa, amma da khassa da khassatul khassa, duka dai sun shiga a cikin wannan abu. Ma'ana dai wato saumul am, ammatul muslimin, shine wanda muka faɗa na kamun kai daga ci, sha, saduwa da iyali. Sannan kuma azumin ka wato malamai ahlul khashyati billah, su ne waɗanda sun yi azumi daga duk abubuwa wanda gaɓaɓu suke aikata na haramtattun abubuwa. Sannan kuma a zuwa a tsarkake zuciya daga duk wani tunanin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wannan kuma shine saumu khassatul khassa. Allah ya taimake mu. Ubangiji madaukakin sarki na ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, godiya ta tabbata ga Allah mahalicci, godiya ta tabbata ga Allah abun bauta ga dukkan halittansa, Allah mai halitta, mai arzutawa. Alhamdulillah, fatir samawati wal ard, shine mahaliccin sammai da ƙasa da abin da sun ƙunsa. Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', kuma shine wanda ya sanya mala'iku suna da halitta iri-iri daban, ya keɓe su kuma da fuka-fukan da suke tashi da su daga can sama su zo ƙasa, kuma daga ƙasa su je sama. Ja'il mala'ikati rusulan uli ajnihatin, wato Allah Ubangiji ya ba su wayannan fuka-fukai. Mathna, biyu biyu, wato wani yana da mathna, yana da fuka-fukai fudu, wato biyu da biyu, biyu nan, biyu nan. Wa thulatha, wani uku nan, uku nan. Wa ruba'a, wani fudu nan, fudu nan. Wato a nan ana fassara wannan da wannan. A wajen aure kuma, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' kuwa Ahlus sunnati duk sun tsaya akan mathna biyu ne, wa thulatha uku ake nufi, wa ruba'a fudu ake nufi, ba wai yanda lugar Larabci, yanda Arabiya ta abin nan ta kunsa ba. Wajen Arabiyan kace masna, wato an ninka maka biyu, ninkin biyu, wa thulath ninkin uku, ruba ninkin fudu, sabanin wannan abin da muka faɗa na babin mata. Ubangiji ya ba mala'iku irin waɗannan wato fuka-fukai saboda ya nuna girmansu. Fatir samawati wal ardi, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙara a cikin halitta wanda ya so ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya ga Jibril alaihi salam yana da fuka-fukai wato 600, Jibril alaihi salam. To shi ne a nan, a shi Jibril ma ya rufe duk gabas da yamma, duk ya rufe. Sai ya ce masa, ya manzo Allah sallallahu alaihi, ya Muhammad, shi abin nan Jibril, da ka ga Israfila mai zaka ce? Yana da wato fuka-fukai 12,000, ɗayansu yana ƙarshen gabas, ɗayan kuma yana ƙarshen yamma. To Allah dai Ubangiji ya ƙara wa mala'iku a cikin halitta abin da ya so ya yarda da shi na ƙari, yazidu fil khalqi ma yasha. To a ziyada fil khalqi, wasu mutane suka ce ana nufin cewa Allah Ubangiji ya ƙara musu wannan abin da muka faɗa na fuka-fukai da sauransu. Halittansa sauran kuma yana ƙara musu cikin abin da na al'ada da ake ba bani Adam. Misali, tsawo, kyawu, kala, duk wayannan abubuwa Allah ina fifita halittansa a cikinsu. Wani ya bashi tsawo, wato ya bashi tsayi, wani ya bashi kyawun jiki, wani ya bashi kyawun halitta, wani ya bashi wato sauran da abubuwa da kyawun gashi misali. Sai a koma akan wani abu daban. Shi ne gaɓaɓu na ɓoye, hankali, tunani da ji da dai sauransu. Sai husuma za a fifita su tsakanin mutum da mutum. Allah Ubangiji ya ba wannan wani abu daban, ya ba wannan kuma wani abu daban. Yazidu fil khalqi ma yasha.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle hakika Allah Ubangiji yana da iko akan komai, akan dukkan komai. Yana da ikon yin duk abin da ya so, ya yarda da shi, abin da ya ga dama. Saboda haka, wato mutum duk abin da ya samu ya gode, ya wadata da abin da Allah ya bashi, kuma ya gode ma Allah kan abin da ya bashi na ni'ima. Ma yaftahi Allah.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Ma yaftahi Allah lin-nasi min rahmatin. Duk abin da Allah Ubangiji yana forewa ga mutane na daga cikin rahma, fala mumsika lahu, ba mai hana shi. Wato duk abin da Allah Ubangiji ya fore ma bayinsa ba mai hana shi. Saboda haka duk ni'imomi da rahamomi in kana nema ka nema a wurin Allah, ba wurin wani ba. Kuma kar ka tsaya kana ce wane ne ya hana min kaza, wane ne, da ba wane ba da na samu kaza. A'a, Allah Ubangiji abin da ya halitta ya nufo ka da shi ba mai hanawa. Saboda haka ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik, abin da ya riƙe abunsa kuwa, fala mursila lahu min ba'di, wato ba mai aiko da shi, mai saukansa sai shi. Abin da ya hana kuma ba mai ba da shi, wato sai shi. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikma, Ubangiji madaukakin sarki. Ya zo daga Warrad yana cewa, wato maulal Mughira ibn Shu'ba, ya ce wato Muawiya bin Abi Sufyan ya rubuta mishi wasiƙa, ya rubuta wa Mughira yana ce masa, ka rubuta min ko da abu ɗaya ne wanda ka ji shi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in yi amfani da shi. Sai Mughira ya kira ni, shi Warrad yana cewa, fa katabtu ilayhi, ya ce masa ka rubuta ma Muawiya ka ce masa, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan sarafa min as-salati, idan ya yi sallama daga sallah sai ya addu'a yana cewa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وسمعته, كما ناجيش شي الله صلى الله عليه وسلم ينهى, yana hana mutane, an qila wa qal, yawan magana, yawan surutu, an ce, an ce, wane ya ce, ana ce kaza, mutane sun ce kaza. To ire-iren waɗannan abubuwa mutum ya nisanci kansa daga gare su. Aha, an qila wa qal wa kathrat as-su'al, yawan tambaya, yawan bara ko roƙo, ko kuma yawan tambayoyi matsalolin da suke gajiyar da wanda aka tambaya, wato masu wahala, masu wuya. Qila wa qal wa kathrat as-su'al wa ida'at al-mal, da kuma almubazzaranci. Na ji shi yana hana almubazzaranci na ɓata wa na kashe dukiya ba gaira ba dalili. Wato na ji shi yana cewa qila a bar qila wa qal, a bar kasrat as-su'al, a bar ida'at al-mal. Haka kuma na ji shi yana cewa Allah ya haramta muku wa'dal banat, wato kashe ‘yan mata gudun, wato gudun cin mutunci. A ce in na bar ta yarinya ta girma, an yaƙi an kama ta, sai a bautar da ita, a maida ta baiwa. To saboda haka suna kashe ‘ya'yansu. To wa'dal banat Allah ya haramta shi. Wa uquq al ummahat, da kuma yin biyayya ga iyaye, shi ma wato rashin biyayya ga iyaye shi ma Allah ya hana. Wa man'in wahat, da kuma mutum ce wato ya hana abin da yana hannun shi, ya hana alherinsa ga mutane, kuma Allah ya sallafa shi ga roƙo ko bara, a bani, a bani, a bani. Shi yana hana nashi kuma yana neman na mutane. Wayannan abubuwa duka na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi maganar su. Kuma ya tabbata, wato wannan hadisi ya zo dai cikin Bukhari da Muslim, wa thabata fi sahih Muslim, kuma ya tabbata sahih Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i yaqulu sami'a Allahu liman hamida اللهم ربنا لك الحمد. ربنا لك الحمد يا زو أتكي.